نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1444, yau 29 ga watan 3 watan March, shekara 2023. Jiya mun karanta ayoyi guda uku daga ƙarshen lokaci, mun fara bayani, lokaci ya riske mu. Yau malam zai sake karanta mana wannan ayoyi guda uku, sannan mu ɗora insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فلما أحس عيسى منهم الكفر، a yayin da Annabi Isa alaihi salam, ɗan Nana Maryamu, أحس منهم الكفر بمعنى علم, ya san labarin cewa lallai suna masa tanadi na kafirci da kuma kisa. Qala man ansari ila Allah. Wasu malamai suka ce a yayin da Annabi Isa alaihi salam ya gane cewa Yahudawa sun shirya masa makirci, sai yake so ya bambance, ya san wane ne nasa, wane ne ba nasa ba. Wa duk tafiya haka ake so a tabbatar. Ba a tafiya da rago da tinkiya da akuya da jaki da kare da alade duk su tafi a tafiya ɗaya, kowa da sunansa. Ya kamata a bambance, a san wane ne na hakika, wane ne ba na hakika ba. Idan ka duba rayuwar magabata na ƙwarai, za ka ga ana girmama malamai, ana girmama shugabanni. Mutum na girmama wanda yake bin ra'ayinsa, ba a saba masa, babu saɓani a cikin da'awarsu. Sai idan wani abu ya shigo cikin tsari na addini, sai ka ga an karkace. To daga baya da aka samu wasu bayanai wanda suke tasiri a cikin zukatan mutane, sai kasance mutanen nan sun kasance suna caccanza ra'ayi. Mun tarar da malamai, ɗalibansu ba sa saba musu. Alal misali, a samu siyasa, ra'ayin malam daban, ra'ayin ɗalibai daban. Da ba a samu, sai yanzu. Don sai ga ɗalibin malam har nuna hattin ƙaho yake nuna malaminsu ga jam'iyyarsa. Haka babu tarbiyya, ba ladabi. Da kuma mun tarar da irin yadda malam yake nan ake yi. Za ku ga wannan siyasar 2023 an sami irin wannan matsalolin kala-kala. Wani malamin ya fito ce ku zaɓi kaza, wansu ce a yi ƙuri'a, majority su zaɓi kaza, shi kuma malam ya zaɓi kaza. Wannan rashin tarbiyya da ladabi. Tuna sun san malamin nan yana ba su ilimin addini, ilimin shiga aljanna, yana musu nasiha don kada su fada cikin wuta. To haka ma a rayuwa, bai kamata ku kasa kunne ga malam ba, ko wanda ka amince masa, ko abokinka, ko mata. Ka ga mata ta saba, ra'ayinta daban, namijinta daban. Ba maganar demokuraɗiyya ba ce, maganar yadda ce. In dai akwai yadda, to bai kamata a samu saɓani ba. In dai ka yadda shi zai kai ka zuwa ga aljanna, to a rayuwa min babi aula. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam ya ce man ansari ila Allah, ai man ansari ma Allah, wane ne mataimakina, wa zai taimake ni? Yu'aziruni wa yuqawwi shaukati, wane ne zai wannan? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Sai hawariyun su ne wato Masoya Annabi Isa alaihi salam, disciples guda 12, su 12 rajulan, sai suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu agaza wa Allah. Allah ya fi ƙarfin a taimake shi ko agaza masa, amma bi ma'ana masu taimakon addinin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum yuthabbit aqdamakum. Addinin Allah za mu taimaka, amma Allah ghaniyun ne, ghaniyun anna wa an nasrihi lana. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala baya buƙatar mu ce za mu gaje shi ko kuma taimake shi da wani abu. Amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Suka sake tabbatar da wahdaniya da imaninsu cewa su musulmai ne ko sai da Allah tabaraka wa ta'ala. Suka ce rabbana, ya ubangijinmu, wato amanna bima anzalta. Nan sun kama tawassuli ne, wato mun imani da abin da ka saukar na daga littafin Attaura da Injila. Wattaba'na rasula, mun bi wannan manzo Annabi Isa alaihi salam. Faktubna ma'a shahidin, rubuta daga cikin musulmi, wato na ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko shahidin bi ma'ana wanda suke su ne waɗanda suka tabbatar da wahdaniya ta Allah tabaraka wa ta'ala da kuma cewa Annabi Isa Abdullahi wa rasulu. Sannan sai Allah ba da labari abin da Annabi Isa tuntuni sun kawo, tuntuni ya hango. Falamma ahassa Isa, me Annabi Isa ya hango, me ya sani? Wa makaru, sai suka makirci. Almakru, malamai suka ce shine khadi'a, shine yaudara, shine zambo cikin aminci. Ka amince wa mutum, mutum ya haƙa maka ramin mugunta. To suka yi makirci. Wa makar Allah, wato wa makaru makaran, suka yi makirci makirci, Allah ya yi makircin da ya fi nasu alkhairi. Makircin da suka yi, su so su haɗa su kama Annabi Isa a kashe shi, sai kuma Allah ya makircin da ya fi nasu alkhairi, ya hana a yi mugunta. Shi Allah baya mugunta, Allah ba azzalimi ba ne. To amma idan suka yi makirci, to da za a yi maka makirci baka sani ba, a haƙa maka rami ka faɗa baka sani ba. Allah misali, mutum da ɗan babur ɗinsa da ɗan kekensa a sace masa taya, makirci ne, makaro ne, ko ba makaro ba ne? Makari ne. Da yan wayarka a yi maka wayo a ɗauke maka, makirci ne. Kaga cuta ce, zalunci ne. To shi kuma Allah ba zalunta sai ba, sai hana su cimma burinsu. Ya ce wa makar Allah wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu yin makirci. Wannan makaranta jiya, sannan muka fada cikin bayani wanda za mu ɗora akan wannan insha Allah. Alhawariyun jam'u hawari, wanda lafazin hawari daga haura. Akwai haura, wato huriya. Huriya wato ita ce mata aljanna, wanda an yi bayanin su jiya. To lafazin alhur bi ma'ana shiddatu bayadin shay, wato tsananin farin abu. Aka ce sun kasance suna sa fararen tufafi mutanen Annabi Isa. Yanzu za ka gama bishops haka, za ka suna sa fararen kaya a coci wani sa'i, saboda irin bin sassala irin wa'annan. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi wato da wannan shine alwazir. Hawari bi ma'ana wazir, mataimaki. Zai taimake ka, zai baka ra'ayi, abin da kake ya dame ka zai baka shawara, shine wazir. Yu'aziruka, ya karfafe ka. Idan jin daɗi ya zo da shi za a mora, idan tashin hankali ba zai gudu ba, da shi za a sha wahalar da tashin hankali. Haka wannan shine masoyi. Amma mutumin da idan ana ruwan sama yana nan, idan hadari ya kau, zafin rana ya zo, ka neme shi ka rasa, to wannan ba masoyi ba ne. Wani suka ce abin da ake nufi al-asfiya min al-ashiya, wato abin da yake da haske fari fat, safi, babu dage-dagen duhu, wato babu munafunci, babu budama bahago, zigzag. An san zigzag ai, kai ka miƙe siratullahi mustaqim, kai tsaye. To wannan mu'amalar ba a cika samunta ba, musamman a yanzu da abubuwa suka yawa, awa suka addabe mu, sai ga zuciya tana me, tana blinking, na yi ko kada na yi, na tsaya ko kada na tsaya, saboda mai matsalar rayuwa. Allah ka fitar da mu daga ci. Wasu malamai suka ce, alga misali game da wannan, Annabi Isa alaihi salam ya nemi ya san suwaye masoyansa. Ya halatta duk tafiya ka san waye masoyanka, ba kawai karɓe ido kuna tafiya ba. Daga cikin abin da yake jawowa za ka sojojinmu wani sa'in, akwai lokacin da aka ce sojojinmu yan Boko Haram suka far musu, suka kashe su, suka musu kwantan bauna.
Haka wannan ɗan gari akan ci gari. Ta kaka aka san za ku zo wajen, ta kaka aka san ga tafiyar, ga lokacin. Wayan ne ba ta labari. Wa makaru, suka yi makirci, suka yi makaru, in ji Bahaushe. Allah ya kiyashe mu da makaru. To me ya kamata ka yi idan ka ga za a far maka? Ka nemi agaji da wanda za su taimake ka. Wannan babu laifi, mutum bai kauce ba. Annabi Isa abin da yake nan, falamma ahassa Isa min al-kubra qala man ansari ila Allah. Eh, da wa nake tafiya ne? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Akul ƙarfe idan ka kana zaune da mutane, baka san waye masoyinka, waye abokin gaban ka. Yasa yanzu wato al-iman billahi wal kufru billah, al-imanu billah kawai kai tsaye za a imani da Allah, zo mu tafi. Amma kafirci da Allah, a saba masa, ba kai a ciki. To dan mutum ya riƙe wannan, zai gane wane ne da gaske. Za ga mutane da dama ba su iya sallah ba. Jiya na faɗa, zan sake faɗa. Duk wanda ya ce maka shi mai addini, kalle da ke sallarsa. Sallarsa akwai nutsuwa? Allah yake wa sallarsa? Ya iya ruku'u? Ya iya sujuda? Ya iya tsayuwan ma tukunna? To wanda ke kyautar sallarsa, ka san wannan insha Allah zuciyarsa safiya ce, fara ce. Kaga wannan hawari ne. Yu'aziruka wa yuqawwika, zai taimake ka, zai baka sa'a bi idnillah. Idan muka duba misali gaba Annabi Lut alaihi salam, lokacin da mutanen suka zo masa, waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa kanu min qablu ya'maluna sayyi'at. Mutanen suka zo, mutanen Annabi Lut su mutane ne malam fajirai, ashabu fi'latin shani'a, suna ashabu qaumi Lut, suna luwaɗi yadda ka san zombies. Zombies, kun san zombies? Ya ga jini ko irin vampires ɗin sun ga jini, hankalinsa ya tashi. Wani virus ne mahaukaci mai san shan jini. To haka suke, daga sun ga namiji ɗan fes-fes, hankalinsa ya tashi, sai su buɗe wuyansu, ba sa rufe kwalarsu, wandansu kullum abu ɗaya yake saboda ever ready, wal iyazu billah. Daga sun ji labarin baki sun zo, sai su zo. Annabi Lut alaihi salam ya baki mutane guda biyu. Allah ta ta'ala ya aiko masa da mala'iku, suka zo da siffar kyawawa, farare fat. Wasu ruwa da ba su da gemu, ba su da gemu. Yasa mutanen da sun kasance a Larabawa, ba a mu ba, idan yaro ba shi da gemu sai a sa yamiqul litham, sai ya sa rawani mai rufe nan ɗinsa, kada a gane waye shi. To da akwai mutane fajirai, suna saka sha'awarsu ba inda Allah ce saka ba. Waja'ahu qawmuhu yuhra'una ilayhi, suna gaggawa, da sun ganye suna alfasha. Qala ya qaumi haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Suka ce, ya ce ya mutane na, kun tsoron Allah mana. Yace ga mati kun ga 'ya'yansa na su kula su. Sai suka ce masa qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid. Ai ka san ba ma buƙatar 'ya'yan nan naka, su ba ruwansu da mata sai mazaje so da fitina. Qala law anna li bikum quwwatan, da a ce ina da wani ƙarfi. Nan me yake nufi? Ya gane mutanensa ba sa san sa, za su afka masa ko su jefar da shi cikin bala'i, sai ke neman assistance, yake neman taimako. Law anna li bikum quwwa aw awi ila rukunin shadid. Rukun shine madogara mai ƙarfi. Da a ce da ya samu madogara da kuma damar da zai hana su, da ya maganin su. To ga ya halatta idan ka shiga cikin kakanika ka nemi assistance, ka nemi taimako. Annan Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya turo shi zuwa ga Fir'auna, idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ka ta wajen Fir'auna ka ce masa ya girman kai. Annan Musa san wane ne Fir'auna? Annabi Musa san wane ne Fir'auna? A gidansa ya tashi, ya san ghatrasa tasa, jabberi ne, mutakabbir. Ga sojoji malam, ga dakaru, ga mayaka. Sannan annan Musa an zarge shi da laifi, duk da cewa shi laifin. Wani bawan Allah daga cikin sojoji ya ga ya kama Ɗan uwansa daga cikin Banu Isra'ila suna kokawa, kuma zai ya ci ɗungumin Banu Isra'ila. Annan Musa ya kama ɗayan ya ce, kai dai baka ji irin abin nan. Faukazahu Musa faqada alai. Musa yana mangararsa, mutumin ne ya faɗi mutu. Washe gari suka haɗu da wannan mutumin da aka taimaka daga cikin Banu Isra'ila. Annan Musa zo zai raba su, sai ce, a turi an taqtulani kama qatalta? Ka ji mugu, an taimake ka jiya sannan ka tona asiri. Nan da nan labari ya innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka min nasihin. Ka fita ka bar garin, saboda me? Lalle manyan gari suna neman ka, an ce ka yi kisa. Annan Musa ya bar garin Misra ya tafi shekara 9 a wani gari. To duk inda mutum ya laifi bai dawo, akwai laifinsa na jiya zai bi shi. Me ya kamata yi? Yana buƙatar ya samu ƙarfi da agaji. To waye ƙarfin Annabi Musa alaihi salam? Allah. In baka da kowa, ka tuna Allah yana nan. In kana da kowa, ka san kowannan ba su yi maka komai ba sai Allah ya yarda. Kawai kai tsaye sai ce me? Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li wazira min ahli Harun akhi ushdud bihi azri. Ya roki haƙuri, rabbi shrah li sadri. Kana buƙatar ka samu wato ƙirji wanda yake wasi as-sadr, rahab as-sadr, kana da haƙuri wajen wa'azi, wajen da'awa. Amma duk wannan ba zai hana faɗin gaskiya ba. Wasu sirri amri, faɗin gaskiya da aikin annabtaka abu ne mai wahala, nasiha abu ne mai wahala. To Allah ya sauke maka al'amuranka, ka iya da'awa na yadda Allah yake so. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Annan Musa yana da matsala wajen harshen sa, ya ce wahlul uqdatan min lisani, daurin harshen nan da nake da shi, ya Allah ka warware shi. Sai zai faɗi shi, sai ma ta zo, sai ka ji abin ba daidai ba. An ba da hikayo da dalilai kala-kala wanda aka ce annan Musa shi ya samu wannan, amma Banu Isra'ila ne. Ya ce ka sanya waziri na daga cikin ahalina. Annan Musa saboda me? Kalimullahi ne, yana son magana da Ubangiji, kuma da ya samu dama, shi yasa kullum ka samu dama kar ka bari ta kubuce. Wannan azumin gashi nan zuwa, duk randa aka zo goman ƙarshe ka samu wani dare kana jin alamar dalilin ta kadar ne, malam dinga aika da addu'o'i. Kada kai sakaci da goman ƙarshen watan azumin Ramadan. Annan Musa bai sakaci ba, da ya roƙo wa kansa da ɗan uwansa annabtaka, sai ya faɗi sunansa, ya ayyana shi da kansa, ya ce Haruna akhi. Ba wani za a bashi ba, Haruna yake so. To haka wannan addu'a ce mai kyau da ƙarfafe ka wajen mai wa'azi da kuma tabbatarwa. Annabi sallam lokacin da yake Makka ya roƙi Allah. Hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito, ya cin sai Muslim. Allahumma a'izz al-islam bi ahabbi rajulaini ilayka. Ya Allah, ƙarfafa wannan addinin musulunci da wanda ka fi so a cikin mutanen guda biyu, Abu Jahal ko Umar bin Khattab. Abu Jahal dan wawa yadda ake faɗa, mutum ne zuhaiba waja fi qaumi, mutum ne mai daraja, an san shi a cikin jama'arsa. Umar bin Khattab huwa man huwa, huwa al-Faruq. To kowanne ya zo shiga cikin musulunci za a samu manfa'a, za a samu fa'ida. To ga wannan fa'ida ce lalle mutumin da yake so ya tafiyar da harkarsa musamman ta addini ya nemi masoya, kar ka zauna da makiya. Wanda baya bin baya son ka, lakum dinukum waliya din. Harka Allah. In siyasa ma suka yi taware, ballantana mai bin Allah. Saboda muddin ko da jiki ne, jikin nan ya kasance akwai malaria a jikinsa, kai ne shine kullun ciwon kai ma, ko cikinsa akwai matsala, matsalar koda, mutum bai samu hankalinsa da yake so ba. Amma kana so ka zama sahih albadan war ruh, to lalle ka je kai eradicated din duk wata matsala ta jikinka. Haka mota, haka babur, haka keke, haka idan mutum jaki gare shi, jakinsa mai wargi ne baya ji, Kawai sai ka ɗauko kaya ka zo tsakiyar hanya sai tsaya, kai duka, kai duka, ya tsaya, ya yi turjiya, matsala. Ko irin keken nan na da mai birki, sai kama mutu gadin. An san mutu gadi ko? Wannan keken da ne, na ji Malam Usama ya san mutu gadi. Sai ya riƙe, ko kaca ta tsinke a babur, matsala, tafiya ba ta yi ba. To haka tafiya ta Ubangiji, lallai kada a samu illa. Falamma ahassa Isa min al-kufra qala man ansari ila Allah. Mallam a nan da ya kawo bayani, Ibn Kathir ya kawo bayani mai tsawo tun daga faɗin sa faktubna ma'a shahidin wa makaru wa makar Allah. Yace Annabi Isa alaihi salam Allah ba shi falala, ya kai zuwa ga Banu Isra'il, sannan ya kira su zuwa ga shahati Allah ilaha illallah. Da suka ga cewa abin da yake so ba za su bi ba, shi baya son wargi, baya son compromise, baya son mujamala, kawai gaskiya yake so, kawai gaskiya, baya canza addinin Allah. Sai suka haɗa sarkin garin, sarkin Romawa, suka ce ai wani yana nan ɗan zina ya fito ya ce shi annabi ne, wallahi billah, yana hana mutane su bi ka, yana sa mutane su maka bore. Sarkin Roma ko hankalinsa ya tashi, za a ƙwace mulki daga hannunsa. Wanda ya ɗanɗana mulki aka ƙwace, bala'i ne. Wanda bai san mulki ba shine wanda bai hau ba, amma ba wanda zai fi sanin bala'in rashin musifar rashin mulki sai wanda ya ɗanɗana. Kamar bana yadda Allah ya yi hukuncinsa, wasu da dama sun daina hawa jiniya har abada, ko a lahira ba su hau ba, wallahi ba su hau ba. Wani kwata yi ya sake maimaitawa, amma wasu da dama sake kuma ba, an gaji. To wannan idan ya dawo ya zauna cikin jama'a, cikin talakawa, zai gane duk abin da bai komai ba, zai gane kusakuran da ya yi, sai gwammace ma da ya koma ya gyara abubuwa da yawa. Kuma muna da masu mulki kala-kala, da za ka keɓe da shi ya gaya maka wani abu, wallahi zai ce maka wallahi da ya san da bai kaza ba da kaza yi. To me amfani la ta sa'ata mandam, babu amfanin nadama fargajaji lokacin da ka samu dama baka yi ba. To ya Allah, kar ka ba mulkin da za mu yi irin wannan, ya Allah ka kare mutuncin. Saboda haka wannan sarki ya ɗauko dakaru malam ya turo su, lallai a je a kama Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ya yi magana da hawariyin ɗinsa, ya ce wane ne zai da Allah ya ɗauki kamata ya ɗora masa, shi kuma haɗa shi aljanna? Wani ce shi ne. Suka kewaye gidan Annabi Isa, dakarun Romawa, sojoji da makamai kala-kala. Allah ya fitar da Annabi Isa alaihi salam daga wata kuwa, wata ƙofa zuwa sama. Shi ko mutumin na aka ɗora masa kamar Annabi Isa alaihi salam, suka kama shi, suka dake shi, suka wulaƙanta shi, suka sa masa ƙaya a kansa, suka ɗauko gicin suka ɗora masa a baya, suna masa bulala, suna jifansa, zagi kala-kala na rashin mutunci. Su a ganinsu ai sun kama Annabi Isa. Isa Allah ce wa makaru wa makar Allah. Ba san ba shi ba ne muguntar da suka yi da plan da suka yi. They plan and Allah is the best of planners. Ya musu plan mai kyau, wallahu khairul makirin. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya maganin irin wayannan mutane. Allah kai mana maganin su. Na'am, mallam zai karanta mana ayoyi guda uku, za mu dora insha Allah.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
ذلك.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Barakallahu fik. Wannan ayoyi yadda malik ke karanta kamar kada ya tsaya. Ayoyi ne wanda suke ratsa zuciya, kai ka ce an ɗauke mu an kai mu zamanin Annabi Isa alaihi salam. Idh qala Allah ya Isa, ay uzkur ya Muhammad ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka tan lokacin da Allah ya ce ya Isa, ya kai Annabi Isa. Allah ya kyashi da harfin nida, ya ce ya Isa. Wannan karramawa ce da mutuntawa, uslubi ne Arabi a Larabci. Akan a kira ka Isa, Muhammad, Hamza, ce ya Muhammad, ya Isa, an mutunta ka. To Allah ya karrama Annabi Isa alaihi salam, ya ce inni mutawaffika, hakika ni mai karar da rayuwarka ne. Wato nan mutawaffi ana bayani ne ga abin da yake in future, fil mustaqbal. Wato Allah zai tafiyar da rayuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu zo mu bayani akan lafazin wafa. Shin idan an ce ya yi wafati, mutuwa ake nufi ko ta da ma'ana kala kala? To inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, sannan zan ɗaukake ka zuwa gare ni, ai ila sama. Wannan falala ce da Allah ya yi wa Annabi Isa alaihi salam, da ya ɗaukake shi zuwa gare shi. Saboda me? Saboda Allah ya ƙara shi masa bayanin da yi wa makaru wa makarullah, wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin. Tsiya zai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan yayi abin kirki, ya shuka abin kirki, zai gani. Idan ma abu mara kyau ya shuka, zai gani. Sannan Allah ce zai ba da labarin abin da suke aikatawa. Sannan yake cewa kaga waɗanda suke kafirai ne, sun ƙauracewa tsarin Ubangiji, sun yi taurin kai, Allah zai musu azaba mai tsanani. Allah ya mu fi duniya wal akhirah. Malamai suka ce irin azabar da Allah zai musu, in ma ya sa a yaƙe su, a ci garinsu da yaƙi, ko a mai da su bayi, ko a karkashe su, ko Allah ya tagayyara rayuwarsu ga baki ɗaya, abinda mutum ya tara ya tafi. Lokacin da aka yi yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, lokacin an fara shigowa zamani, an fara yin motoci, an fara yin jirgin ƙasa, an fara yin firinji da telefon da TV, an fara zuwa technology ya fara fitowa. Malam, da aka zo yaƙin duniya na biyu, sai kasance dankalin, ƙananan dankali sun koma sama, manyan sun koma ƙasa. Allah raba mu da yaƙi. Yanzu kun ga yaƙin da ake a Ukraine, da ba dan ana sabin ɗin kuɗi a banki ba, da ba nan kuɗin ba yana cikin kwamfuta a aje, da a ce tarin takardu ne, tun zan ba su da amfani. Sau da a wannan yaƙi da aka yi duniya na biyu, masu kuɗi da dama suka talauci, wanda kuma faƙirin Ibnu faƙirin, talaka ɗan talaka talaka, da yaƙin ya zo sai dan masa alkhairi, ya faɗa rumbun dukiya, ya kwaso dukiya, ya yi kuɗi, har yanzu da jikokin sana da kuɗi. Haka Allah yake, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lokacin irin yadda Allah yake maganin irin waɗannan mutane wanda ba su imani da Allah ba, sai Allah ya aiko musu da azaba a duniya, ranar gobe kiyama, fil akhirah kenan, Allah ya sa su cikin azabar jahannama matsananci. Allah ya shi mu. Sai ce wa malahum min nasirina, ba su da wanda su agaje su, ba su da mataimaka. Ba ta da za a yi ka imani da Allah, ka saba wa annabin Allah, sannan ka samu mataimaki, ba zai yiwu ba. Wa amma alladhina amanu, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, wa fihim ujurahum, Allah zai ciccika musu ayyukansu da ladansu. Alwafa shine cika alƙawari. To sai Allah ya kawo wannan kalma yuwaffihim ujurahum, ay yu'tihim ujurahum kamilatan. Allah ka ba mu wannan.
Saboda mai amanu wa amilus salihat, sun imani, sun aiki na ƙwarai. Wallahu la yuhibbu zalimin. A sani Allah baya son azzalimai, Allah baya son zalunci, Allah baya son azzaliman mutane. Allah ka raba mu da wannan zalunci. Allah sai sake dawo da hankalinmu akan wannan labari da Allah ke bayarwa. Annabi sallallahu bai je wajen ya gani ba, ballantana mu. Yake zalika natluhu alayka min ayati wa dhikril hakim. Wancan naka wannan kissa ta Annabi Isa alaihi salam da Yahudawa, ya ce natluhu alayka, muke karanta wannan bayani gare ka. Allah nake san da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya zama annabi, shi yasa annabi manzo ya zama manzo, saboda Allah yana bashi labari. Inda Allah baya bashi labari da kansa ya sani, bai zama manzo ba, bai zama annabi ba. Duk lokacin da kaga mutum ya ce ai annabi da kansa yake sani, ya san gaibu, ta kaka ya san gaibu? Allah ya san da shi? Idan ba Allah ya san da shi ba, shi ya san gaibu da kansa, to ka ce shi ma ya zama Allah kenan. Sannan ka fita daga cikin annabtaka. To amma ka tabbatar masa cewa wannan ilimin da ya sani da falar da Allah ya bashi, Allah ne ya bashi. To wannan ka girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar masa da annabtakarsa da cewa shi mursalun min indillah. To wannan shine abin da kowa ya kamata ya gani. Idan muka dawo wannan bayani, za mu yi ɗan ƙara bayani a ciki na daga kalmomin da suka gabata. Faɗinsa inni mutawaffika, akwai mutanen da suke ɗaukan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan kalmar don ya gaya mana cewa annan Musa Allah ya matar da shi, ko kuma sai da Allah ya matar da shi sannan kuma ya ɗaukake shi zuwa gare shi. To cikin amsoshin da aka bayar, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, wannan wawu din la tadullu ala tartib, walakin tadullu ala mutlaq al musharaka. Kamar ka ce Isa da Hamza sun shigo, ba dole ba ne Isa da Hamza sun shigo tare. Zai iya yiwa muna karatu sai Isa ya shigo, ba minti 30 sai Hamza ya shigo. Sai wani ce Isa da sun zo, ya ce Isa da Hamza sun shigo, amma kowane lokacinsa daban. An gane irin wannan? Isa za mu kai da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala. Kada ku shiga gidan da ba naku ba, duk gidan da ke ba naka ba kada ka shiga. Yace hatta lil ghaya tasta'nisu, ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa, sannan wa tusallimu. A bisa doka da tsari shine sai kayi sallama, za a ce wane ne bako ne, to shigo. In ka shigo sai ka daga guri zauna, sai ka sami istinasi. Amma sai aka gabatar da lafazin istinasi akan sallama saboda ba so ake a jeranta ba. To lafazin inni mutawaffika yana da ma'ana kala kala. Za mu ga Alqur'ani ya amfani da irin wannan kalma wacce mutawaffika ba yana nufin alwafa ta mutuwa ba. Wafa ce bi ma'anan nau. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shine yake wato matar da rayuka, amma ya ce me a cikin baccinta. Bi ma'ana duk mutumin da ya bacci ya mutu. Shi yasa za ka ga wani mai nauyin baccin sai an wane bai ji ba, wane sai an girgida shi ka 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 sannan sai dawo, ya kusa wucewa. Allah kiyaye. Amma ya mutu. Yadda ka gan shi a kwancen nan, akwai mai bacci na buɗe baki haka, wani idan sa haka da haka, bacci yake, wani sai dawo. To wallahi wani ma in ya mutu haka zai. Yasa idan rai ya fita, an sallama yake cewa lallai idan rai ya fita za ga ido ya bi shi, sai kai masa haka, kuna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma bacci ma wato kanin mutuwa ne, in ji Bahaushe. Wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa rasul ukhra ila ajalin musamma. Akwai wanda in ya shiga bacci ya wuce kenan. Ke yasa lallai in zaka yi bacci ya dan uwa, ka shiga da alwalaka. Muna yara akwai wata mota sun ta shiga da alwalaka saboda gudunta. Amma yanzu sun yi motocin da suka fita gudu a yanzu. Amma da ka shiga da alwalaka saboda in direban ya ɗauka sai lahira. To ka shiga da alwalaka. To wallahi dan uwa, bacci ma ka shiga da alwalaka. Ban san ajali, ban san ajalinka ba. Amma muddin za ka yi bacci ka dage ka yi alwala, mafi na ƙarshen abin da za ka faɗa kan ta Ayatul Kursi. Duk wanda ya faɗi Ayatul Kursi, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai me? Sai mutuwa. Tana zuwa mutuwa sai aljanna. Wanda wallahi wani in ya kwanta ba zai farka ba sai a kabari, sai mala'iku a kansa.
Yasa ce wa yursil ukhra ila ajalin musamma, sai ya ɗauki ran wasu kuma ya dawo da ran wasu. Rahama Ubangiji. Huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Yatawaffakum, inni mutawaffika, ya amfani da lafazin wafa. To ashe lafazin wafa ba dole ba ne a ce abin da ake nufi mutuwa ce. Wasu malamai suna ganin inni mutawaffika ai inni qabiduka, wato Allah shi zai kama ransa, cire ransa. Dama Allah shi zai cire ran kowa, yake cire ran wanda yake da rai, musulmi ko ba musulmi ba, kuma shine zai cire ran kowa tabaraka wa ta'ala. To ai suka ce qabiduka wa rafi'uka ila samai, suka ce min ghairi al-maut, ba ta da mutuwa. Alqabdu a nan kama shi, la yalzam minhu inzaqir ruh, a cire masa rai. To amma Allah zai ɗauke shi ya kai sama. Tafiyar zuwa sama ba irin tamu bace. Wanda bai taba hawa jirgi ba ya hau jirgi ya dinga tsoro kenan, yana makyarkita, wani ya amai a ciki saboda fargaba da tsoro. Amma wanda ya saba baya ji. To amma idan Allah ne zai yi tafiyar ta Ubangiji ce, ka samu fargaba? A'a. Baka Allah ya ɗauki Annabi Isa da ransa da jikinsa da gashinsa da fatarsa da komai nasa aka yi sama da shi. Kuma akul kai tambaya akan to ba zai ci abinci ba shekara wajen dubu kaza yana can, a ce Allah ya ɗauke shi sama ka ce bai ci abinci ba, ba yake magana abinci. Wa rafi'uka ilayya, Allah ba shi matsayi malam mai girma. Ko da kai Allah ce zai ɗauke malam, ka ji fargaba. Kisa wasu bayan Allah, wani bawan Allah malam daga cikin salaf zai mutu sai fara hawaye. Suka ce baba ya kake kuka? Ya ce wallahi baya kuka, baya nadama akan me zai bari na duniya, kayan daɗin, kayan alatu na duniya. Kan daga baya kuka akan wannan, sai dai idan ya koma wajen Allah bai san da mai Allah zai tare shi. Yana jin tsoro, gashi sun san bawan Allah ne, yuqimul laila wa yudawi siyaman nahar, yana qiyamul laili, yana azumi, amma yana tsoro shin Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa ba, amma baya fargaba. To muddin Allah zai ɗauke ka, sai ya ce alsa can din yafi nan. Za ga idan an mutu a ce alsa can din yafi nan. To da menene a nan? Yunwa ce, da kishirwa, da rashin lafiya, da bakin ciki, da damuwa. Abin da kake so baka samu, ko kana samu? Alhamdulillah, Allah ka ba mu. To amma can malam kana tafiya Allah baka aljanna, me ka rasa? Allah ka ba mu aljanna. Fadin sa wa ja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru. Daga cikin irin munasara da Allah ya wa Annabi Isa alaihi salam, ya taimake shi, ya agaje shi, ya ba shi falalola mai ɗimbin yawa, ya ce zan sanya waɗanda suka bi ka a burbushin waɗanda suka kafirce maka. To a yanzu kana buƙatar ka tambaya, su waye suka ba Annabi Isa? Mu ne al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amana rasulu bima unzila ilayhi, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu. Mu ne muka imani da Annabi Isa alaihi salam. To amma ya mushin ba sun imani da shi, za ka yi cewa na farko hawariyun ɗinsa, masoyansa, wanda suke gani gashe za su kare Annabi Isa alaihi salam, wanda suka baya, wanda suka bauta wa Allah da wahadaniya, Allah shine kadai, babu Allah uku, babu Allah uba, Allah ɗa, Allah Ruhul Qudus, duk babu wannan. Lokacin ma ba a yi magana gice ba kwata-kwata, babu kurosi a lokacin. To ga irin wannan suna kan turba. Yasa malamai suka ce to me yake ake nufi da ittaba'uka kaf? Wasu malamai suka ce ana nufin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato waɗanda suka bi ka ya Rasulullah. Allah zai sanya wanda suka imani da ma'aikin sallam suka bi shi, za su zama me sun mamaye, sun fi ƙarfin waɗanda suka karanta ma'aikin sallam. Wannan ma'anar ta yi. To amma kuma bai dace a kawo shi nan ba. Me yasa bai dace ba? Saboda siyakin maganar ana magana akan wa? Annabi Isa alaihi salam. Shi ko a bisa tsari na magana bai halatta ba a haɗa kisoshi guda biyu a guri ɗaya.
Ana magana a shiga wani wajen. Daga nan abin da ake nufi zamirin suna kaf ana nufin Annabi Isa alaihi salam. Sannan allazina taba'uka, su ai suka bi na faɗa mu ne insha Allah, mu ne insha Allah. Da hawariyun wanda suka bi shi, wanda suka riƙe risalarsa, sai suka imani da Annabi Isa. Wane ne shi? Abdullahi wa rasul, bawan Allah ne kuma manzansa. Wa kalimatu alqaha ila Maryam al-batul. Sannan kalma ce ta Ubangiji wanda aka sanya a cikin cikin Nana Maryamu. Wa ruhun min, kuma rayin daga wajen Allah. Allah ya halicce shi ta hanyar miraculous way, hanyoyi wacce take na mu'jiza, ba wanda ya san irinta. Abin ya shallake hankali yadda za a ce mace ta haihu babu namiji. Abin ya shallake hankali. Yanzu nake jin labari, wanda ya karanta ya karanta, an samu maza suna haihuwa. Ya suke haihuwa? Sai a je a sanya musu wato baiza ɗin a cikin cikinsu, a sa wani guri a sanya shi kamar mahaifa, sai ya zauna a wajen. In ya girma ya fara zama mutum, sai a cire shi kuma sai a sanya shi, a bar shi haihuwan gaba gida. To akwai da suka ce din an bar shi din ya haihu. To amma Allah tabaraka ta'ala sai musu istidraji, suna so su canza tsarin halittar Ubangiji, sai Allah ya ba su, sai sun je ƙarshe sai Allah kama su. To amma dai akwai wanda aka sanya masa kwai, daga baya aka cire, sannan aka sa dan a kwalaba, sannan bayan ya cika wata 9 aka fito da shi, ye an haife shi, bacin dan kwalaba ne. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka idan muka duba wannan, za mu ga Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar mana cewa lallai Annabi Isa alaihi salam dan Annabi Adam ne. To ne suka imani da wannan su ne ittaba'uka, ba sai masa Allah ba. Yasa za mu ga duk wanda suka ce wato Annabi Isa ilaha ne, Allah ne, to wayannan kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha al-masih ibn Maryam. Duk wanda ya ce Allah shine Almasihu ko ce Masihu shine Allah, ya kafirta. Haka mu a wajenmu Nasara kafirai ne, ko ba mai laifi ba in mun faɗa, saboda wa ya faɗa? Allah ne ya faɗa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha wal masih ibn Maryam. Na'am, sun kafirta, kafirai ne. Wa min ilahin illa ilahun wahid. Allah ne shine kadai guda ɗaya. Sannan idan ka ji wani suna cewa ai Annabi Isa alaihi salam shine wa dan Allah, son of God, su ma sun kauce, sun ba hanyar mushrikai. Qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara Masih ibn Allah. Lala qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Yadda mushrikai suka faɗa kafin su, haka su ma suka faɗa, suka ce wannan dan Allah ne. Mushrikai kafin su suwa? Mutanen Girikawa. Sun Girikawa sun yadda suwa Girikawa, Greek ko Greece, sai ce akwai Allah, akwai ɗansa, akwai baba Allah. Wallahi billah. Allah shine miji, sannan Allah ya matarsa, goddess kenan, sannan kuma akwai son of God. Wannan tsohon addini ne, kuma har yanzu su damar da shi ana kamanta shi a duniya. Lokacin da aka shigar da wani tsari a cikin Constantinople, shine garin da ke Turkiya a yanzu, ya ba da wani tsari da decrees, mutane suka ƙi, kuma ya ga addinin Annabi Isa addini ne mai kyau, sai shiga addinin Kiristanci. Amma sai ce mutanensa Roma ba su shiga addininsa ba, sai ya kawo canje-canje. Shine shi wannan sarkin nasu ya kawo musu ra'ayin cross, saboda an gina Romawa da Girka akan alloli guda uku. To sai aka ɗauki addinin Kiristanci aka ɗauki akan me? Allah uku. To duk wanda ce maka Annabi Isa dan Allah ne, shi ma ya kauce. Saboda haka har yanzu in ka duba za ga Allah tabaraka ta'ala ya sake mana bayani akan cewa su wane ne ba sa bin tafarki na wa'annan mutanen. Mu ne musulmi insha Allah, al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanmu da mutanen Kiristoci da bisa tsarinsu. Duk da cewa an samu wasu mutane masu irin ra'ayin addininmu suna cewa akwai wani annabi bayan annabi, to amma mutum ya ce maka akwai Allah, hakika wannan ya kauce. Allah gyara mana. Sannan har ila yau wanda ba sa cikin tafarkin Annabi Isa alaihi salam su ne wanda suke cewa lallai Allah guda uku ne. Qad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wato God incarnate.
Ko kuma a samu me Allah guda uku. Allah ya shiga jikin ɗan adam, sannan ya zama Allah, sannan kuma ga Allah a jikin wannan, ga Allah a jikin wannan, wa iyazu billah. To duk wannan fitina ce da halaka. Sannan faɗin sa alladhina taba'uka, malamai suka ce a ciki akwai wanda suke a wannan rayuwa kamar yadda aka samu Salman al-Farisi, akwai irinsu wanda shi ba nasare ne yake neman annabin ƙarshen zamani, bai yadda Annabi Isa dan Allah ba ne ko Allah. Akwai irinsu kaɗan kaɗan ne, wasu ma sun ɓata, wasu an kashe su. Sai kasance lokacin da Yahudawa ko wance Nasara suke imani da Allah, sai a dinga musu duk wanda ce Allah ɗaya sai a kashe shi, sai da ka yadda Annabi Isa shi dan Allah ko kuma Allah. Sai suke ɓoye aƙidar su, suke koya ƴaƴansu, ba sa bayyanawa. To irin wannan su ma alladhina taba'uka. To idan muka duba za mu ga akwai masail, matsaloli, cewa su wane ne Allah ya ɗora su akan wasu. Allah ya ɗora mazuwa gaskiya akan mazuwa ɓata. Allah ya ɗora wanda suka ba Annabi Isa akan wanda suka kafircewa Annabi Isa. To yanzu in kai zaman nutsuwa da tunani, shin haka ne? Allah duk abin da ya faɗa haka ne, babu tantama, ko da ban gani ba, ko da ba gani ba, ka yadda haka ne. To amma zai cewa yanzu a duniyar nan suwaye suke juya duniya? Wanda ba su imani da Annabi Isa ba. Suwa ba su imani da Annabi Isa ba? Turawa ba su imani da shi ba. Ba su imani da Annabi Isa manzan Allah ba ne, Abdullahi wa Rasul. Su sun ce dan Allah ne, sun ce Allah ne. Haka sun ƙaryata, sun ɓata. To amma idan ya kasance za ka yi magana wacce take ta adalci, shin da gaske Yahudawa da Nasara wanda ba sa wani tafarkin Annabi Isa sun fi mu ɗaukaka a duniya? Allah zai sanya waɗanda suka bi ka fauƙan ladina kafaru. To shine malamai suka bayani wajen guda huɗu ko biyar. Abu na farko suke cewa li'anna al-ghayata huna aw al-ghalabata huna hiya al-hujjatu wal burhan. Wato abin da Allah yake nufi cewa lalle mazuwa gaskiya wanda suka ba Annabi Isa, Allah zai ɗaura su akan waɗanda suka kafirce Annabi Isa, zai ɗaga su ne da me? Bil hujja wal burhan, da hujja da kuma evidence da dalilai cewa lalle Annabi Isa ba dan Allah ba ne, kuma ba Allah ba ne, kuma ba Allah uku ba ne. Wasu malamai suka ce a sallam yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatu al-kafir. Saraka idan aka zo duniyar nan, mumini ya sha wahala, kamar yana kurkuku, ba shi da kuɗi, sai yunwa, ba shi da ilimi, an taba an bashi, duk ci gaba babu. Yanzu ka duba a duniyar nan, musulmi su ne kadai destitute, miskinai, su ne almajirai, su ne ce Allah ya baku mu samu, babu tunani, ba ma iya sana'anta abinmu, sai dai a yi mana a bamu, a bamu mara kyau, ba mu da future, ba mu hangen nesa, ko muna sallah. Shi kuma wanda ya ce shi ba nasare ne, ka duba sallar su da sallar mu. Sai an zo karamar sallah za ka kallo ranka ya ɓaci, ga wata shadda ana yayyafa mata ruwa ta yamushe, sai a sa wani takalmi ɗan 1,000, 2,000, 3,000. Su ko idan kin tsamu ce ya zo, ka ga riga mai tsada, wando mai tsada, takalmi da safa fes, sai kayan sallan ɗan Bahaushe sau biyar. In ka tambayi baban me yake, ina yake aiki, a wani kamfani yake aiki, masinja ne. Idan aka zo cin abinci, abincin Bahaushe mai albarka shine tuwon dawa, ko bai da albarka? Alhamdulillah, yana da albarka. Shi yake ci, yake noma. Idan ka tambayi abincinsu me suke ci, alabo suke ci da abu, ka san abu? Su ci doya mallam, ka gan shi nan doya, nan doya, nan doya. Idan an zo gwada kwanji, shikenan. Sun fi mu. To kada ka damu, in dai kana kan gaskiya, duniya ta zama mai kurkuku gare ka, ya kai mumini. Su kuma suna wadaƙa, arziki na hannunsu, kuɗaɗe na hannunsu, magani na hannunsu, Wani maganin sai ka ta sha sau biyar, sau uku baka warke ba. Su kuma maganin su sha ɗaya ka warke, afawa ɗaya sai ka ji sauƙi. Dan ma Allah na son mu malam, Allah mun gode maka. Wasu magungunan da ake kawo mana, kashe ɗan Afirka sunansa. An rubuta shi made in kaza, kashe ɗan Afirka, kill the Africans. Amma muna mutuwa kullum, haihuwa muke, kun daɗa yawa muke. A kunno mana bala'i a Congo, a kunno mana bala'i a Sierra Leone, a Mali, a Chadi, a Central Africa, rikici kala-kala. Nigeria suka hana Boko Haram, kidnappers suka zo mana, duk dan a rage mu. Amma ga nan nan ga Malam Usama mata huɗu zai, 'ya'ya 30, 'ya'ya 30 mallam. Wannan ladan, wannan liman, wannan soja, wannan mun ci su da yaƙi. Su riƙe duniyar. Kar ka damu cewa kana cikin ƙaƙa-ni-kayi. A gurguje, na ga an faɗa ga mu hannu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da galaba, Allah zai fifita su. Sai minti 3 to. لأن المراد أن العموم ما اتبع الرسل منصور. Ci abin da ake nufi, mafi yawan waɗanda suka bi manzo, suka bi Annabi Isa, kuma idan muka ce suka bi Annabi sallam, mansurun bi iznillah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsira, Allah zai agaje shi. Kana son sirri? Ka riƙe sirrin salatin Annabi sallallahu. Kawai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan salatin ya da miza saboda amalan bil aya, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu ɗaya wa sallimu taslima. Kace Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan ka faɗa sau ɗaya, Allah zai maka 10. Duk mutumin da kuma Allah ya masa salati ɗaya, Allah ya kare shi da dukkan bala'i. Allah ya maka salati, aminci da addu'a ta alkhairi Allah ya maka, wani abu ya same ka? Ko ka ji abin tsoro, ko ka ciki kana kulla, ka ce ciki ƙarya kake, ciki kai ƙarya, a ƙoshe nake, to da Allah ya mun salati. Wannan imanin ka riƙe shi, wallahi ka tsira, kuma ka gwada ka gani. Saboda haka duk wanda ya bi Annabi Isa alaihi salam, umuman mafi yawa zaka Allah ba su nasara. Akwai wanda Allah ke jarraba su. Mutum na kan gaskiya, Allah ya jarrabe shi, ya jarrabe shi da mai gidansa, ya jarrabe shi da matarsa, ya jarrabe shi da iyayensa, ya jarrabe shi da ƴan uwansa, ya jarrabe shi da masoyansa, ya jarrabe shi da mutum kawai a bakin titi ko a yaƙi. Ƙaramin misali, Ashabul Kahf. Ashabul Kahfi kanu muwahhidin, sun kasance masu bauta Allah guda ɗaya. Su imani da Annabi Isa wane ne shi? Abdullahi wa rasulu. Aka bi su za a kakkashe su, suka gudu da imaninsu, suka shiga cikin kogo. An kashe ƴan uwansu da dama, an yi crucifying ɗinsu, wasu an kunna musu wuta da ransu, wuta tana cin jikinsu, suna ihu. An kashe ƴan uwansu, suka gudu suka shiga cikin kogo. Fa'awu ilal kahfi. Wannan an ci dunguminsu, an gama da su? A'a, nasara Allah ya ba su. Allah ya sa suka yi bacci shekara 300 da ‘yan kai malam, wazdadu tis'a. Sannan Allah ya tada su don su zama aya ko wanda suka zo bayan su. To haka kai ma mumini, idan ka riƙe Allah, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da an kashe ka, an kashe ka kai me? Shahada. Idan an ba kuma ka ta aikin ibada, aikin lada, kana aikawa lahira. Idan an kore ka daga duniya, daga inda kake wa'azin, kai me? Kai hijira. Annabi sallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Saka wannan alkhairi ne. Shi sa wannan ayoyi da muka karanta, ayoyi ne masu ratsa zuciya ƙwarai da gaske, masu tuna mana halayyar da muke ciki. Mutum ya ɗauka addinin nan shine addininsa. Abul Islam la aba li siwa idza iftakharu bi Qaisin aw Tamimi. Ka rayu musulmi, ka mutu kana musulmi. Ka rayu kana bautawa Allah, ka mutu kana bautawa Allah. Ba wani abin da ya fi shi alfahari. Ka gode Allah bisa haka, kuma ka girgiza zuciyarka, ka ce za ka rayu kana musulmi, ka mutu a bisa haka. Ala ragmi anfi man aba, ko da wani ya kiya. To shine za ka samu wannan daraja fa. Allah zai ɗaukake ka a duniya, ya ɗauke ka a lahira, ya sa ka cika da kalmar shahada, ya haɗa ka fi zumrati annabiyina was-siddiqini was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. A ƙarshe, wannan bayani da muka karanta ya taɓa mana wata matsala da Nake so ne magana akan ta a guje, amma babu lokaci, ta yi gobe zan dora akai insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.